To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Tsohon shugaban Sudan Umar Albashir ya bayyana a kotu inda ake tuhumarsa da yin amfani da ƙare iko ta hanyar da bata dace ba a lokacin mulkinsa na shekara 30. Muna tahe da rahoto na musamman kan ma'aikatan da ke ƙoƙarin gano mutanen da mai yiwuwa suna ɗauke da cutar corona da kuma dalilin su na jefa rayuwarsu cikin haɗari a Afirka ta Kudu. Can kuma a Masar, yawon shaƙatawa na fuskantar mummunan koma baya sakamakon annobar corona. An kai tsohon shugaban Sudan kotu a yau inda zai amsa tuhuma kan juyin mulkin da ya aza shi kan karagar mulki shekaru 30 da suka wuce. A bara ne aka kawar da Umar Albashir sakamakon zanga-zanga gama gari. Kotun duniya ta ICC ma na neman sa kan laifuffukan yaƙi da kuma kisan ƙari dangi a lokacin yaƙin Darfur. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Catherine Byaruhanga.
Irin yadda galibin 'yan Sudan ke ganin Umar Albashir kenan a 'yan kwanakin nan, wato tsakanin motar 'yan sanda da kuma kotu. Ya isa wurin tare da waɗanda ake zargin su tare. Sun zauna a cikin wani keji a zaman kotun na yau. A bara an same shi da laifin cin hanci da rashawa da halatta kuɗaɗen haram, kuma tuni yake zaman ɗaurin shekaru 2. A wannan shari'ar an mai da hankali ne kan juyin mulkin da ya kai shi ga ɗare karagar mulki a lokacin da yake jami'in soja. Ana zarginsa da sauke Firayim Minista ɗaya tilo da aka taɓa zaɓa a Sudan ɗin.
Wannan shari'ar kamar hannunka mai sanda ne ga duk wani mutum ɗan siyasa ko soja da ke ƙoƙarin kawar da tsarin mulki. Doka ta ce wannan babban laifi ne. Shari'ar za ta kare mulkin dimokuraɗiyyar Sudan.
Sojoji sun tumɓuke Albashir bayan shekara 30 yana mulki sakamakon zanga-zangar da jama'a suka kwashe watanni suna yi a bara. To sai dai ba kowa ne ke murnar kawar da gwamnatinsa ta musulunci ba.
Wannan shari'a ce ta siyasa inda ake fakewa da doka.
Wataƙila tsuguna ba ta ƙarewa tsohon shugaban ba. Ya bar mulki ana zarginsa da murƙushe 'yan adawa. Sannan yana fuskantar tuhuma a kotun duniya ta ICC kan aikata laifukan yaƙi da kisan ƙare dangi a lokacin rikicin Darfur. Ko ma yaya ta kaya, a halin yanzu Sudan ɗin na fuskantar matsalolin da suka fi wannan. Yayin da sabbin shugabannin farar hular ƙasar ke gwagwarmayar samun iko tare da makarraban gwamnatinsa da suka rage. A yanzu Albashir, wanda a da shine wuƙa shine nama, ya koma saniyar ware.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A halin da ake ciki a Afirka ta Kudu, ana ta nuna damuwa kan yawan masu fama da corona da ke ta karuwa nan da nan. Alƙaluman baya-bayan nan sun nuna cewa yawan masu COVID-19 a ƙasar ya dushi 375,000, sannan fiye da 5,000 sun hallaka. Don farkon annobar an riƙa amfani da ma'aikatan da ke binciko waɗanda mutum ya yi hulɗa da su don daƙile bazuwar cutar. To sai dai aikin nasu na daɗa ƙaruwa ga kuma haɗari. BBC ta sami izinin musamman don ganawa da irin waɗannan ma'aikatan a birnin Bloemfontein.
Ka san ka kusanci wani mai ɗauke da cutar corona kuwa? Kana sane da haka? Sunana Claudia Mungwape, ma'aikaciyar tuntuɓar waɗanda suka yi ma'amala da masu cutar corona. Kasancewa ta gaba-gaba a yaƙi da cutar shine ainihin sunan, saboda kana kan gaban komai. Abin da mutane ke buƙatar fahimta shine cewar muna yin aiki mai haɗarin gaske sannan kuma mai fa'ida matuƙa. Ina son ɗaukar yanayin zafin jikinka, yallaɓai. Mutumin ya yi alaƙa da wani wanda ya kamu da cutar a wurin aiki, ya kuma ba mu bayanin cewa matarsa ma ta haɗu da wani a wurin aiki. Haka yaronsu ma a makaranta ya yi mu'amala da wani da ke ɗauke da cutar. Don haka zan iya cewa kana zagaye da cutar corona. A zahiri wannan iyalin na ba mu wahala a halin yanzu, to amma za mu kai su cibiyar gwaji ta yadda za a yi wa dukkaninsu gwaji, to amma iyayen kaɗai za mu gwada a halin yanzu, matar da mijin. Aikin na linkawa saboda a halin yanzu muna da ƙarin waɗanda suka kamu da cutar da kuma ƙarin mutanen da za mu nemo a tuntuɓa da ƙarin mutanen da za a yi wa gwaji. Tsorona shine rasa ma'aikata 'yan gaba-gaba da yawa.
Akwai ma'aikatan lafiya da yawa da suka kamu da cutar. Ni kaina uwa ce mai 'ya'ya mata biyu, ba miji. Idan na mutu, mai zai faru da 'ya'yana?
Right now I'm on my way home.
A halin yanzu ina kan hanyar zuwa gida. Ta kasance wata rana mai wahala da gajiyarwa saboda mutanen da muka gano. Galibi idan na isa gida, akwai abubuwan da tuni suka san ana yi, sun san cewa suna buƙatar tanadar min da wata riga a waje. Ina buƙatar cire dukkanin kayana. Don hakan ɗaukar wani ƙarin matakin kariya ne tare da iyalina. Ina fatan alheri ne kawai, haka kuma ina fatar cewa wannan cuta ta corona ta wuce. Ina nufin ina fatan kawai a gare mu a lokacin da nake barci da lokacin da na tashi in yi tunanin cewar zan ji labarin babu sauran cutar corona. Ina amfani da kalmar YOLO, wato kana rayuwa ɗaya ce kawai, ka kuma yi amfani da abin da kake da shi saboda baka san abin da zai faru gobe ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwaje-gwajen kan mai uwa da wabi da aka yi a birnin Delhi, babban birnin India, ya nuna cewa kusan kashi 1 bisa 4 na mutanen ya kamu da cutar corona. An gwada jinin mutane kimanin 21,000 don ganin ko sun taɓa kamuwa da koronar ko kuma garkuwar jikinsu ta bijirewa ƙwayar cutar. Yawan waɗanda aka tabbatar sun kamu da corona a India ya zarta miliyan 1.100. Sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya yaba wa Birtaniya kan yadda ta haramta wa katafaren kamfanin sadarwar China Huawei samun kaso a tsarin sadarwarta na G5. Mr. Pompeo ya yi furucin ne yayin ziyarar da ya kawo London, inda kuma ya goyi bayan martanin da Birtaniya ta mayar game da sabuwar dokar tsaron da China ta kafa a Hong Kong. A wannan watan an buɗe yawancin wuraren tarihin da aka rihe a Masar sakamakon annobar corona, ciki har da mashahuriyar dalar Giza. To sai dai ganin cewa jiragen sama ba sa zuwa daga waje, ana fuskantar koma baya sosai a yawon buɗe ido. Hakan na yin mummunan tasiri kan Masar ɗin, wadda ke samun kuɗaɗen shiga sosai daga yawon shaƙatawa a wuraren tarihi. Ga Halima Umar Sali da ƙarin bayani.
Wata shara mai tarihi a zagayen Dala-Dala. A tsawon shekaru 1000, wannan wurin al'ajabi na duniya ya janyo maziyarta. To amma cutar corona ta kashe fannin yawon buɗe ido na Masar, tare da shi kuma da abin rufin asirin miliyoyin mutane. Kamar dai Ashraf, wanda ya gaza ciyar da iyalinsa, ya ajiye raƙuminsa ɗaya da ya fi so. To amma kuma dole ya sayar da sauran biyan.
Lamarin ya kasance mai tsauri ga kowa. Ba ni da kuɗi. Kuɗin abincin raƙumin kaɗai dala 6 ce a rana.
A halin yanzu wuraren ƙayatarwar na dauri na sake buɗewa. To amma babu kowa illa maziyarta na gida da ke zuwa akai-akai. Koma baya ne bayan da farfadowar harkar yawon buɗe ido ta gyagije daga matsalolin shekaru. Shahenda mai jagoranci na sha'awar zagayawa ga masu buɗe ido a cikin ƙasar ta. Tun somin annobar ta yi asarar masu son zuwa hutu 1,000. A halin yanzu tana yawon ganin gari ne kawai tare da mijinta.
Dole muka soke tikitin jiragen sama da otal-otal, hakan kuma ya haɗa da dukkan wanda ke aiki a otal, shi kansa kamfanin da ma'aikatansa, dukkaninmu mun rasa aikinmu.
Ministan kula da yawon buɗe ido na kan ƙoƙarin maido da harkar da kuma farfado da tattalin arziki, tare da jaddada sabuwar dokar tsafta da kariya da kuma nuna yadda a halin yanzu baƙi za su shiga ƙasar zuwa wuraren shaƙatawa na gabar teku.
We lost around $1 billion per month.
Mun yi asarar kusan dala biliyan 1 a wata ɗaya. Muna kiyasin cewar har yanzu za mu yi asarar ɗimbin kuɗi a cikin makonni da watanni masu zuwa.
Masar na dogara akan daɗaɗɗun wuraren ƙayatarwarta na zamanin Fir'auna.
To a ɓangaren wasanni kuma, Aston Villa na karawa da Arsenal a gasar Premier League. A halin yanzu Aston Villa ta ci ƙwallo, Arsenal kuma na nema. A ɗaya wasan da aka kammala, Man City ta doke Watford da ci 4-0. Jiya Watford ɗin ta kori manajanta na uku a wannan kakar wasannin. To za ku samu dukan waɗannan labarai a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke cewa mu kwana lahiya daga nan BBC London.